Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Yau bidiyon mu kun sa me zai dora? Insha Allah yau nuna maka yadda zaka yi kace-kace da kwamfuta kuma kai ƙoƙarin haɗa ta. Wannan kwamfuta da aka kawo ta shiga ruwa, bayan ta shiga ruwa mai kwamfuta ya yi kuskure ya sa mata caja. Amma ba wani wurin gaya ma gaskiya, a cikin wannan gyaran da zamu yi ko course ne wanda zai bamu matuƙar wahala. Amma dan Allah kafin shiga cikin wannan course ɗin, ina da buƙatar da Allah ku yi subscribe sannan ku share ɗin bidiyon nan saboda kowa ya ka san me yake faruwa. Ba a so idan kwamfuta ta shiga ruwa ka jona mar caja ko kai plugging ɗinta. Walau ya kasance ko da an tsomo ta a cikin ruwa, ana tsamo ta ruwa yana yarari, idan haka cire batir ka aje ta a gefe ka kata gurin gyara, in ka bi wannan process ɗin nan in gyara wannan kwamfutar, to insha Allah za ka samu sauƙi kuma za ka iya gyara wannan kwamfutar, za ta yi daidai. Amma matuƙar mai wannan kwamfuta ya riga ya saka ta a cikin ruwa har aka samu matsala, to fa gaskiya ba za ka samu abin da kake so ba. Dan Allah kafin shiga wannan bidiyo kuma subscribe, sannan kuma ka biyo ni a cikin wannan bidiyo yadda abin zai kasance. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A barkanku da zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Computer. A duba da la'akari ne muku bayani cewar a zan wa kwamfuta kaca-kaca. Wannan kwamfuta da kuke gani, kun ga an mata plugging caji, ya kamata daidai wannan ɗan gulab ɗin za ku ga ya kawo red. To nan ɗin nake taɓa ya kawo red. Wannan kwamfuta abin da ya same ta, ruwa ya faɗa, a ruwa ta shiga, ko kuma in ce ruwa ya shige ta. Sai aka kawo min ofis ɗina in gyara ta. To yau daga kanta nake so in fara koya muku ya za a koyi gyaran kwamfuta. Amma ku sani da cewa ita gaskiya kwamfuta in ruwa ya taɓa ta tana ba mu watsa, tana ba mu wahala wajen gyara. Don Allah kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Allah ku mana subscribing sannan ku mana sharing ɗin bidiyo. Abin da ya kamace kan an yi an kawo kwamfuta ta shiga ruwa, kada ka kuskura ka sa mata caja, saboda ni ka ga na riga na sa caja a already, ya riga da ya gaya mun yayi plugging caja ya fi so nawa. So wannan gyaran gaskiya zai matuƙar ba mu matsala, zai kuma matuƙar ba mu wahala, sakamakon idan har kwamfuta ta shiga ruwa, to fa kusan wani lokacin fa asara ake yi, sai dai a canja motherboard. Amma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, insha Allahu za mu iya kwance wannan kwamfuta mai tracing ɗin problem. Duka za ka kwance komai, kaga na cire network card. To ka zo ka kwakkwance komai da komai, bari in cire CD-ROM. Komai da komai za ka kwance, zan mata kaca-kaca a gaban ka, zan cire motherboard ɗinta. Sannan zan nemi chemical guda uku ko kuma ƙwaya ɗaya daga cikin ƙwaya ukun nan ka wanke ta. Za ka iya using petroleum, za ka iya using SMI, za ka iya using HDS na chemical da za ka zo ka wanke ainihin kwamfutar ka, ka wanke motherboard. So kada ka manta kana AAK One Hand Engineering Arewa Computer. So tari idan an kama kwamfuta ta shiga ruwa, abin da ya kamata kai mata ko kuma ka gaya mai ita, kada ya kuskure ya plugging ɗinta a wuta. Idan ya plugging ɗinta a wuta, aiki ya kwana. Problem da muke samu a wajen aikin gyaran kwamfuta in ta shiga ruwa shine, lallai idan ta shiga ruwa ba mu da buƙatar a sa mata caja. Idan ko da tsamo ta aka yi a cikin ruwa, ba a matuƙar ba a sa mata caja ba, an cire batiri, insha Allahu mukan iya sa ran za mu iya tada ita. Amma matuƙar kwamfuta ta shiga ruwa idan an sa ta a rana an zo an yi plugging a wuta, gaskiya a wannan abu yakan iya ba mu matsala. Akwai irin su diode, resistor, capacitor, IC, IC chips duk za su yi. Kaga yanzu na cire keyboard, bari in maida keyboard ɗin nan in nuna maka yadda in ka yi clipping ɗinsa da kyau, ka tada ya yi clipping ɗinsa yadda za ka cire. Na farko abin da ya kamata ka yi, ka tabbatar da cewa ka samo fika, wata abu fika, wani abu ne gashi nan a za ka gan shi wani baƙin ƙarfe, to shi muke kira fika. To kaga yadda nake saka nan gurin, kaga tsinin nan, to akwai wani clip da yake a can ciki, ka sa shi, kana sa za ka ji ya yi ƙara ƙat ƙat, sai ka cire su gabaki ɗaya. So idan ka cire su, so daga nan kaga nan kuma shi ne ake kira da mouse clip. Shi kuma wato mouse clip na key, sorry, keyboard clip. Wato duk lokacin da ka ɗaga keyboard ko wani clip dai ko ma wani iri ne, in dai har ka ɗaga shi ka cire clip, to kai ƙoƙarin mai da shi. Kaga yadda nake nuna maka nan, to akwai clip kana ja haka zai fita. To in za ka yi ka maida ka clipping ɗin shi well, saboda me? In kana cikin aiki zai iya ainihin fita, in ya fita za ka iya samun matsala. Wannan shine switch, ma'ana power kenan na kunnawa clip. To idan na zare clip ɗin nan, kana ji, za ka ga wani baƙin ainihin clip a sama. To na zare shi, to zan sa hannu in maida shi. Yana da kyau in na cire shi in sa hannu in maida, saboda me? Akwai problem. Wannan kuma mouse clip ne. Ka gan shi ma manta ban maida, bari in maida shi in clipping nashi. Kaga na clipping nashi. So duk irin clip ɗin da ka cire, yana da kyau kai clipping ɗin shi ka maida shi. Akwai notuka a saman keyboard, bayan ka yi dole ka kwance su kafin ka je ka kwance kwamfuta. Kada ka manta kana AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Yi ƙoƙari ku subscribe sannan ku share ɗin wannan. Yanzu.
Za su already ina ƙoƙarin in kwance wannan kwamfuta don na ga menene ya same ta kuma me ya faru, ya faru da ita. Ina so in ciro ainihin motherboard, ma'ana motherboard ina nufin injin kwamfutar gabaki ɗaya. Sannan abin da ya kamace ni na fara yi, dole ne na tracing inda ruwa ya shiga, kuma sannan na wanke ta gabaki ɗaya kafin na yi mata komai. Sai in na zo ni in heating ɗinta, bayan na heating sai in tabbatar da cewa na zo na ainihin abun nan. Akwai wasu notuka wajen keyboard a wajen CD-ROM, su ma ka kula da su wajen cire su. Sannan wajen buɗewa, amfani da abu mai tsini ko wata ƴar wuƙa haka mai kaifi wacce za ka dinga ainihin buɗe kwamfuta saboda kar ka iya crashing ɗin cases ɗin. Saboda sau tari cases ɗin yana da clip da dama waɗanda mutane ba su san da su ba. So sai ka bi a hankali. Okay. Ka ga daidai wajen ainihin CD-ROM da nake gaya maka akwai wasu notuka guda uku. To ya kamata akwai ɓoyayyun notuka, ya kamata ka san da su. San da su sai ka kwance su, in ka kwance su sai ka ainihin kwance kwamfutar ka fara aikin da za ka yi a ciki. Kar dai ku manta na gaya muku wannan kwamfuta ba wani abu ya same ta ba, ruwa ne ya shige ta. Da ruwa ya shige ta ba ta indicating light kuma sannan ba ta kunna. So it mean that akwai wani problem da ya affecting ɗinta sakamakon da shi ya riga da ya yi mistake ya je ya yi plugging charging. Lallai idan kwamfutar ka ta shiga ruwa ba a da buƙatar ka saka mata caja saboda hakan yakan iya haifar da matsala. So yanzu abin da zan yi, zan ɗaga ainihin front na saman ainihin carcass ɗinta. Wannan shine casing, casing kenan. Carcass ka ga yanzu na sauke wannan, to bari in ajiye shi a gefe. So na ajiye shi a gefe, yanzu abin da ya rage mun zan zo in cire duk wani clip a jikin nan gurin. Su waɗannan duka clip ɗin da kake gani duka zan cire su. Wannan cooling fan kenan daga yana cewa cooling fan. Wannan ana yi wa kwamfuta ne saboda ta dinga samun relief wajen zafi da take ɗauka. Wannan shi ake kira da charging port. Ah, sorry, clip screen. Wannan shine clip na screen daga jikin motherboard. Yauwa. Sai kuma ainihin CD-ROM clip. Ita CD-ROM nata clip ne ga wireless da abu nan gare shi clip. So sai kuma ainihin hard drive USB. Wannan USB connector kenan. USB connector. Sannan wannan ita kuma ce speaker connector. Yauwa, na cire speaker connector. To sai me rage kuma za mu cire? Za mu zo mu kwance ainihin board ɗin. Mun kwance board ɗin, sai mu zo mu fara ganin me ya kamata mu yi a cikin wannan aikin namu. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Allah ya ƙoƙari a yi subscribe kuma a yi sharing ɗin wannan bidiyo. Don Allah idan bidiyon har ya burge ku, ku dinga yin ƙoƙari kuna like. Duba da yadda za ku dinga liking ɗin bidiyon mu, shi zai sa YouTube su ɗaga bidiyon mu ya sama, ma'ana ainihin darajar bidiyon ya ɗaga ya sama har mutane su san shi da yawa. Sannan kuma hakan zai iya ƙara mana ƙwarin gwiwar yi muku bidiyon da ba ku taɓa tunani ba. Da duk wata problem na kwamfuta insha Allahu za mu iya ƙoƙarin mu ga mun koya muku. Ok, abin da ya rage mun yanzu bari in cire clip ɗin tukuna. Kafin na cire charging port ya kamata in cire clip in fara tracing ɗin problem na kwamfuta na. Ina tracing ɗin problem na kwamfuta na, bari in ajiye wannan board ɗin a ƙasa. Kaga wannan shi ake kira da random access memory card. Wannan shine RAM PC3 kenan. Wanda ga na taɓa ɗin nan shine random access memory card, ka gan shi? So shi ma zan cire shi. Sannan abin da ya rage mun a nan gurin, kai, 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 kai. Wonderful things. The system has been getting problem. Wannan kwamfuta tana da matsala da yawa fa. Kun ga abin da yake faruwa kuwa? Wannan ya riga ba yau ya shiga kwamfutar nan ba. To gaskiyar lamari wannan gyaran kwamfuta nan zai matuƙar bani wahala. Amma duk da an ce duk abin da za ka fara koya, ka koya mai wahala, ka zo ka samu mai sauƙi zai kai. Kun ga simo batir fa yadda ya tsatsa ma. Wonderful things. Wayyo. Ba kar ku damu, kar ku damu. Ai yana da kyau a ce duk abin da mutum zai fara, ya fara da mai wahala. Don haka nake kawo aikin, ni zan muku aikin a gabana, abin da duk bai yi ba zan gaya muku ba, in yayi yayi zan gaya muku. Babu ruwana.
Aiki nake son koyar da ku kamar kuna jami'a, don jami'a ma ba su koya maka abin da zan koya maka ba. Don Allah ka diba CMOS batir nan, ka gani? Kun ga abin da ke jikin CMOS batir nan, ya ruwan ma ya shiga ya bushe, ya yi drying har ya riga ya tsatsa. Lallai wannan kwamfuta dole a samu problem a tattare da ita. So abin da ya kamata mu yi, kun san me za mu yi yanzu? Kai, bari in kwance cooling fan da fan ɗin in yi withdrawing ɗinsa a ƙasa tukuna. Bari in ɗauki wannan ainihin abin ƙasa. Ina so in yi withdraw ɗin wannan board ɗin a ƙasa. Ina son yin withdraw ɗin cooling fan da fan a ƙasa. Abin da ya kamace ni yanzu, wannan board ɗin lallai zai sha wanki. Zan ɗauko ainihin HDMI chemical ko SMND ko kuma petroleum. Each three of them, sorry, a cikin guda ukun nan lallai ka nemi guda ɗaya ka dinga amfani da shi. Ko petroleum ka samu za ka dinga amfani da shi ka wanke. Kuma in ka zo kwanciya ka tabbatar da cewa ka samu screw mai ƙarfi. Don yanzu kaga wannan screw ya mun wahalar kwanciya saboda ya riga da ya tauri da yawa. Ka nemi screw, ma'ana drivers masu kyau. So waɗannan su ake kira da cooling fan. In ka ji an ce cooling fan, da wannan abun jan wajen aluminium ɗin nan da wannan fan ɗin su ne ake kira gaba ɗaya. Ka ji an ce ai zan cire cooling fan. So cool an san sanyi, fan an san fanka, kuma dai cool wancan iron ɗin shi aka zai iya ɗaukar wancan. Wonderful thing. Lallai sai na muku zoom ɗin abin da ke a gurin nan. Wonderful thing. Muna da matsala da wannan kwamfutar gaskiyar lamari. Idan ka duba nan gun za ka ga yadda ainihin motherboard ɗin ya riga da ya shiga ruwa. Idan ka ga screw ɗin nan yana nuna maka, za ka ga wani fari gashi nan. To ruwa ne ya shiga gurin ya ma drying har ya ba da wasu abubuwa haka. To kuma nan ka duba wajen CMOS battery kuma ka ga yadda ya tsatsa. Inda aka ce an samu matsala a CMOS battery, CMOS battery yana tumin kamar fa a ce ma wani sashi ne na jikin BIOS. Duba fa ka gani fa yadda gurin nan yayi. Lallai wannan kwamfuta dole ta bamu wahala wajen gyara gaskiya. In ba a yi sa'a ma da kyar in ba board ɗinta zai mutu gabaki ɗaya ba. Amma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba saboda mu koya muku ai da mai wahala. Don shi yasa na ce muku kwamfuta ta shiga ruwa yau in Allah ya yarda za mu mata kaca-kaca. Yanzu ka duba nan fa ka gani. Ga guri uku kenan da kai gaba ɗaya wannan board ɗin ya samu matsala fa. Amma abin da ya kamace mu yi yanzu, bara mu je mu ɗauko petroleum, saboda petroleum zai fi kowanne chemical ainihin washing ɗin komai da komai. Wannan roba da kuke gani na zuba petroleum ne a ciki. Abin da ya kamace ni in yanzu, ina so yanzu in zo in zuba mata petroleum ɗin nan. Na zuba petroleum ɗin nan, duka board ɗin zan je da inda ruwan ya taɓa da inda ruwan bai taɓa ba. Kar ka ji tsoron komai, kai cleaning ɗinta ba abin da zai faru. Yanzu abin da zan yi, zan zo in duk ƙoƙarin sai na ga na wanke wannan board ɗin. Na ga na wanke shi ya fita clean. Na tabbatar da cewa na wanke wannan board ɗin ya zama clean. Sai in ajiye shi a few minti a rana kenan ya yi drying, ma'ana ya bushe. Idan na bar shi zuwa wasu 'yan mintuna na bar shi ya bushe. So bayan wannan board ɗin ya bushe, kun san me ya kamata in yi? Zan yi amfani da work station fara heating ɗin board nan. In na heating ɗin board nan zan zo in fara gwada kwamfuta. Idan na yi sa'a ba sai na ƙara wani aiki ba, aikina zai yi. Idan ban yi sa'a ba kuma ba, sai na zo na yi gwaje-gwajen tracing ɗin problem ɗin da ainihin many chips, diodes, charging ports, wani abu za a iya samun ya mutu. So abin da daidai ya kamace ni yanzu in yi ba wasu abubuwa bane ba, yanzu wanke board ɗin ya kamata in yi. Idan na samu na wanke wannan motherboard ɗin, idan na samu na wanke wannan motherboard, sai na zo na yi ainihin ƙoƙarin text. Ka dai ga yadda nake wankewa, kai ma haka za ka yi. Kar ka yi mistake, kar ka ce za ka yi wani abun da ba shi ne ba. Abin da ka ga na yi shi, shi za ka yi saboda a matsayinka na koyon a computer engineering practically and presently practically, ma'ana ƙuru-ƙuru za a koya maka aiki. To abin da ka ga an yi shi za ka yi. Ka ga dai zuba mata mai nake yi, ba na jin wani abu. Kai ma to kar ka ji komai. Ka tabbatar da duk wani clips na gaya ma ka riga da ka adana shi ka kuma ajiye shi. Eh, kaga kamar wannan clips ɗin da muke amfani da shi, ka gan shi nan wajen flex, kaga nan wanda ba a rufe ba gashi ya fita. Shi ne abin da nake gaya maka, duk clips ɗin da ka kwance ka rufe shi, duk clips ɗin da ka kwance ka rufe shi.
Wannan abun da kaga ina yi, babu abin da nake illa back and front, ma'ana in and out ɗinta ina wanke shi, ciki da bayanta nake wanke ta. Ina so in wanke ta clean. Duk inda ka sani ka zo ka wanke shi clean. Ka wanke shi clean sosai. Sai ka ba shi lokaci a rana ya drying kafin ka ɗauka workstation. Kaga inda muka ainihin yake da problem ɗin, duba ka ga inda na wanke ba ga yayi clean, ka gani? Kun ga na sa muku fikan nan, kaga yanzu ba wannan farin, yayi clean yanzu. Ɗazun ma abin da ya faru ruwa ne. To nan gun da kake gani ba ya haɗa kansa yayi ba ya yi breaching. Kuma aka zo aka saka caja a ciki. Kun ga kenan dole a samu problem a wannan kwamfuta fa. Wannan kwamfuta dole ta bamu matsala wajen gyaran ta. Amma kada ku manta dai kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Allah ku yi mana subscribe. Sannan Allah ku share wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Ku yi haƙuri da bidiyo zai yi tsayi sosai. Muna so kar mu yanke muku komai daga cikin bidiyo, shi yasa. Okay. Bayan mun wanke shi mun ajiye shi yayi drying. Wanke shi da kaga na yi na ajiye shi yayi bushe, yanzu na ɗauko shi. After yadda kaga na gama wankewa jiya da na ajiye shi a rana ya bushe, bayan ya bushe na ɗauko na samu wannan paste, ba thermal paste bane ba, wannan oil paste. Sai ka ɗan ɗauko mai ne na paste, wani mai ne ake kiransa paste. To paste ɗin akwai thermal paste, akwai paste. Wannan shine in za ka heating ɗin board ko ruwa ya shiga wani abu, sai ka dangwalo shi, wani maiƙo ne, mai ne haka. Sai ka zo ka shashshafa ma iskan da ke dalakin da suka samu wannan matsala. Sai ka zo ka ainihin heating ɗin motherboard ɗin. So yanzu tunda na riga na shafa thermal paste, na shafa paste, abin da ya rage mun kawai workstation. Workstation kuma wani mashin ne wanda muke kunna shi. Za ka ga yana feshin wuta da iska, za ka ga yana hura wuta da iska gashi. Ka gan shi zan kunna. Wannan abin da ka ga ina kwashe screw a kan shi. So bari ka ga yadda zan kunna shi yanzu. Na kunna shi za ka gani, zan nuna maka cikinsa, za ka ga yadda yake yi. Wuta ce a cikinsa take ci kamar irin gas cooker haka. Yana feshin wuta sosai sosai. Bari in yi maka zooming. Dan idan ya fara zafi za ka ga cikinsa yayi ja. Ja, za ka ga cikinsa yayi ja kamar gas cooker. Ka gani? In ka leƙa ciki sosai za ka gano ya fara ja, ga can za ka ga ya fara ja. So haka za ka zo ka bi a hankali kuma fa. Kar in ka fiye matsantawa za ka kori iskan, za ka ga suna tashi firrrr suna fita. Ka gani ina zagayawa haka, za ka je ka samu ka dinga zagayawa inda ka san board ɗin da iska suke. Ruwa kuma ya fi taɓawa haka, za ka je ka dinga zagayawa. Haka za ka ta zagaya shi. Kaga musamman nan gurin da nake heating yanzu shine inda ruwan ya damage. Kaga yanzu yayi clean. So duka dai haka za ka bi board ɗin ka gasa shi. Wannan shi amfaninsa shine heating, ko za mu cire IC ko za mu yi heating ɗin abu mu gasa shi haka. Da wannan muke heating. Duk wani IC da gani a nan gurin za mu iya heating mu cire shi. Kuma back and front, in and out, cikinta da bayanta za ka bi. Ka heating ɗin komai da komai yadda ya kamata. Kada ku manta. Kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Allah ku mana subscribe. Sannan ku yi ƙoƙari ku share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya gani ya amfana. Wannan channel ko kuma in ce ma wannan website, don muna da website, muna da channel, muna da application. Sai dai mun fi amfani da channel ɗin yanzu sakamakon ƙarancin mutane da muke da su. Shi sa ba mu gaya mutane website ɗin da za a je a neme mu ba, www.arewa.com, arewacomputer.com. Sannan muna kuma da application yadda in kana da matsaltsalu wani ko na ɓangaren karatu ko ka karanta a kwamfuta na hardware ko software, duk muna da su. To amma muna so dai channel ɗin dai ta fara sanuwa kafin su application, su website a san su da su. Saboda in aka ce za a ɗauke su a lokaci ɗaya a ce a yi wannan, a yi wannan, abun yawa yana mana yawa. Abun yana mun yawa sosai. Musamman ni da nake da busy zan yi bidiyo kafin na zo na yi editing ɗin bidiyo in saka shi, shi ma ya zama aiki. So abin da za ya rage mana a nan gurin, tunda mun riga mun heating wannan motherboard ɗin, abin rage mana gwaji ne. To gwaji kafin ka maida akwai wani abu shi kuma ake kira plastic paste. Kun ga saman nan gurin iron ɗin nan, kun ga wani abu kamar cingam a hannuna? To.
Wannan abun mai kama da cingam shi muke kira da plastic paste, plastic paste, plastic paste. Ɗazu na ce muku akwai oil paste, wannan kuma shine plastic paste. Me amfanin wannan a plastic paste? Wato shi wannan amfanin plastic paste ɗin nan yana sa kwamfuta idan za ta ɗau zafi, ko da fanka tana yi, idan baka da plastic paste ɗin nan ya ƙone, za ka ga kwamfuta ka fanka tana yi amma sai ta ɗau zafi ta ƙone. To saboda me? Ƙarfe ne yake haɗuwa da wannan iron ɗin nan, a wannan me yake da suna, a cooling fan ɗin nan, sai ya ɗau zafi. Amma ko in ya ce haka zai ɗau zafi, ya ɗau zafin ya ba wa cooling fan ɗin, to kwamfutar ka ba ta dinga ɗaukewa ba. So yana da matuƙar amfani. Sometimes idan ma ya ƙone, za ka kwamfutar ka ta daina display. Saboda me? Yana under mai VGA. Wannan abin da kuka na ɗora abu a kansa na ɗaure shi, shine VGA, graphics kenan. Shi yana VGA ɗin yana ainihin, in aka ji an ce ma VGA a kwamfuta, wato VGA ɓangaren graphics ne. Dole shi ne zai iya baka pictures, zai iya baka display da komai a jikinsa. Don haka yana da matuƙar muhimmanci, sa Bature kuka ga ya zo ya sa masa fanka da cooling fan a tare da shi. Idan ka haɗa wannan fanka da nake faɗa da wannan abu da na ɗaure yanzu, su ne za ka kira su cooling fan. Shi wannan cool ɗin, dogon ƙarfen nan na fara ɗaura, shi ne mai ɗaukar, shi VGA ne yana ɗaukar zafi. Dama shi VGA an yi shi zai ɗau zafi saboda shi yake ainihin monitoring ɗin kwamfuta. Ma'ana shi yake control ɗinta. So idan ya ɗau zafi sai ba wannan ƙarfen. To in ya ba wannan koren ƙara, wannan jan ƙarfen, ba ƙarfe ba, zan ce muku aluminium ko kuma in ce muku copper wire. So sai ya zo ya ɗauka sai ya kai shi nan gurin. To ita kuma wannan cooling fan ɗin in ta je ta hura iska a can gurin, za ta iya zuwa har nan gurin. Shi ne za ka ga abun yana ba da ma'ana, yana ba ta sanyi, har sai ka samu ka tadda kwamfutar ka ba ta ɗaukar zafi. To wannan shi ake kira da cool fan, cooling fan kenan. Ok, yanzu abin da ya rage mun idan na yi wannan, zan zo in yi test ɗin wannan kwamfutar, shin in ga na samu nasara? Idan ban samu nasara ba, sai na ɗauki mita, na yi measurement, wuta na shiga kwamfutar nan ko ba ta shiga ta. Sannan da meye da meye ya kamata mu yi. Yanzu na ɗauko ainihin carcass ɗin kwamfuta na. Kun san me ya kamace ni na yi yanzu? Zan buɗe ta yanzu in zo in yi saka motherboard ɗin a ciki ba tare da na yi coupling ba. Kafin na gwada sai in yi plugging ɗin charger. Idan na ga white light ko green, red light, ma'ana farar wuta ko ja ta kama a cikin charging port, wuta ta shiga cikin kwamfutar nan, sai in ainihin ƙoƙarin powering ɗinta. Idan kuma har na ga wuta ba ta shiga cikin kwamfutar nan ba, to fa dole sai na zo na yi amfani da mita, na yi measurement ɗin ina ne da ina ne wuta ba ta shiga ciki. Ok? So abin da ya rage mun yanzu abu ɗaya ne yanzu, ina da buƙatar na yi ainihin gwada muku motherboard ɗin tukuna kafin. Kada ku manta da Allah kuna iya yake mana hannun Engineering Arewa Computer. Muna ɗaga muku ku yi subscribing don Allah, ku dinga liking ɗin bidiyon mu kuma ku sharing saboda mutane su san ana koyar da kwamfuta a cikin yaren Hausa. Idan ka duba da la'akari, wannan gurin jami'a ce guda. Idan mutum yana so ya koyi ainihin technology, ba sai ya je ainihin wani guri ya biya kuɗi an tsaya ana koyar shi ba. A gidansa da ya yi haƙuri akwai kwasa-kwasai na kwamfuta. Courses, uncountable things za a koyar da su, ma'ana wanda ba su da iyaka. To kaga na farko dai na yi clipping ɗin mai, na yi clipping ɗin charging point, sannan kuma zan yi clipping ɗin screen clip. Wannan screen da kake gani screen clip ne. Kun gan shi? In ka zo clipping ɗin screen za ka ba hankali, saboda idan ka danna shi ba a daidai ba, bakin zai iya samun problem. Sai ka yi clipping ɗinsa da kyau da kyau. So yanzu haka na yi clipping ɗinsa. So abin da ya rage min yanzu, bari in zo in saka random access memory card. Menene random access memory card? Da yawa mutane za ku ji ana ta RAM, RAM, RAM. Wannan dai da kuka gani na saka random access memory card. Kusan yawancin amfaninsa lallai kwamfuta shi ta tana amfani da shi ne wajen monitoring, in tana amfani wajen movement. To wajen yin fast fast sauri za ta yi, kuma in babu shi kwamfuta ba ta taɓa haska a screen ba. So kafin na saka wannan charger, lalle yana da kyau in measurement ɗin wannan charger in ga how many voltage. Ma'ana ta kai 19 voltage, kaga 0 0 yanzu. To.
To abin da zan yi, bari in saka in gwada ta mu gani. Wonderful. Ina da 19.14 voltage. Charger ta tana aiki. Charger na tana aiki. Charger na tana aiki. Bara na plugging ɗin charging. Idan har wuta ta shiga wannan kwamfuta, to lallai ya kamata nuna mun red light. Bari mu duba da kyau mu gani. Bari mu duba charging port ɗin. Ha. Ina ma na gaya muku. Zan za a rina an sace na mahaukaciya. Matuƙar kwamfutar ka ta faɗa ruwa ka zo ka jona mara caja, to fa za a iya samun matsala. Lallai wannan mutum ya jiƙa mun aiki, ko kuma in ce ya jiƙa mana aiki. Dan da ni da ku za mu gyara kwamfutar. A ce tsawon minti 30 har da 8 ba mu tracing ɗin problem kuma mu gama aiki ba. Lallai wannan ba ƙaramin project ba ne. Project yana ba mu wahala matuƙar in aka ce kwamfuta ta shiga ainihin ruwa kuma an zo an raraka mata wuta, ma'ana an sa mata caji.
Ok, kaga da mun gwada ta, har yanzu dai wannan kwamfuta ba ta ainihin blinking light ba. A dama tun lokacin da aka kawo mun gyaran na yi tunanin cewar gaskiya dole aikin nan ya ban wahala, saboda me? Ba a so idan kwamfuta ta shiga ruwa kai plugging charging. Bari in cire ainihin screen clip. Wajen cire screen clip ku dinga yi a hankali, saboda sau tari idan ba ku yi a hankali ba za ku iya samun matsala, ku samu ku ainihin lalata ainihin clip screen ɗin. So abin da za mu yi yanzu a nan gurin shine, yanzu bara mu zo mu ɗauki mita. Idan muka ɗauki mita, za mu yi ainihin measurement, mu auna komai da komai, meye da meye dai muka samu matsala. Za mu ainihin ɗauko charging, irin su charging point da charging IC da yadda dai wutar take supply ɗin a cikin motherboard. Mu cire ta tukunna. Bayan mun cire ta, kafin nan sai mu zo mu san me ya kamata mu yi. Ok, bara mu sake cire wannan random access memory card. Yanzu ba za mu sake cire komai ba saboda mun riga da ai mun yi washing ɗin motherboard. So abin da ya rage mana yanzu a ciki, za mu iya kwanto charging port. Idan muka kwanto charging point, sai mu ɗauki motherboard mu ajiye shi a ƙasa, sannan sai mu fara ainihin auna auna, mu fara gwaje-gwaje me ya kamata mu yi a ciki. Don Allah kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Ok, yanzu abin da ina ƙoƙarin in kwanci charging port ne. Ina so in kwanci charging port. Ina so in kwanci charging port. So yanzu na ƙoƙarin na kwanto wannan charging point, zan yi ainihin aiki da multimeter. Akwai abin da ake kira da meter. Shi ma insha Allahu za mu zo mu koyar da ku ya za ka iya tracing ɗin problem da meter ka. Ku dai ci gaba da bibiyan mu. Duba da yadda kuke ainihin sharing ɗin bidiyon mu, kuke comment, kuke liking ɗin bidiyon mu, shine zai sa ainihin mu ji daɗin ci gaba da kawo muku ainihin kwasa-kwasai kan kwamfuta. Ok, yanzu haka kamar na ciro charging point gashi na yi plugging ɗin shi. Yanzu abin da ya rage mun, bari in saka ainihin measurement ɗin charger da meter da nake aiki da ita. Sai mu ainihin auna menene problem ɗin wannan kwamfuta, ina ne wuta ba ta zuwa. Ok. Bari mu fara gwada ainihin charger ita ma kanta tana aiki ko ba ta aiki. So idan ka duba ka ga 19.0 voltage. Duk cajojinci 18 voltage, 19 voltage za su baka. So bayan yanzu ka gani na yi plugging. So da na yi plugging, yanzu ina ya kamata in zo in fara ainihin gwaje-gwaje na yanzu tukunna. Ka ga dai su wayannan IC da kake gani su ake kira da power chips. So abin da za ka yi yanzu, idan ka sake in ka fara zuwa ainihin charging point ɗinka tukunna. In ka je charging point ɗinka, sai ka fara gwada shi tukunna ka gani akwai wuta ko babu. Ok. Ka ga akwai wasu hujojin notuka za ka gani. To idan ka tashi za ka yi plugging, ka tabbatar da cewa ka yi plugging ɗin ɗaya a jiki. Ka ga yanzu wannan ramin da haka na yi plugging ɗin waya ɗaya a jiki. Sorry, bari in matso maka da mita. Ka ga inda na yi plugging ɗin, ka duba inda na yi plugging ɗin ɗaya baƙar waya a jikin panel ɗin. Ka ga inda na yi plugging ɗin ta? To na yi plugging charger a can wajen hannu, na yi plugging charger, zan zo in ƙafar battery. Zan auna in ga ina ne wuta take ta supply. Ka gani 0%, duka zero, zero, ok. So ka ga wannan hanyar take da 9, 3%, 3.
Take da 3. Wonderful, akwai matsala a ciki. 0%, 0%, 3%. Yana kyau mu samu 33 or 44% a nan gurin na current ɗin wuta da muke so a ƙafar battery. To kenan kaga akwai matsala tunda har ƙafafun batiran nan baya ta caji gaba ɗaya. To za mu fara tunanin me kenan? Za mu fara tunanin lallai cajin IC yana da matsala. Kuma ainihin shi wannan charging point ɗin dole ne mu cire shi. Wajen gwada charging point, ka kula da kyau, don wani zubin za ga wuta tana spark, saboda me? 19 voltage in ka haɗa tana iya bada spark, dai ba ta ja ka ba. Kenan yanzu ina so in gwada wannan charging point ɗin, dole sai na yi amfani da mita na gwada cewar shi wannan ainihin charging point ɗin shi kansa yana kamun wuta. Idan wannan charging point ɗin baya kamun wuta, lalle tun ana na fara tracing ɗin problem. Dole kafin ka fara aiki ka san da me kake aiki, ka san aikin da kake yi, kuma ka san me kake, saboda za ta iya wannan charging point ɗin naka idan yana da matsala. To kai a hankali fa, ka kula da kyau fa, za ka gani gurin nan ba zai iya haɗa ba spark, za ga wuta ta kama fa. Pat, za ga wuta ta kama, saboda me? Ana da 19 voltage ne a nan, direct 19 voltage ne a nan gurin. To kaga da nake, kaga wasu, kaga na ɗora hakan nan, to nan gwada haka yanzu misali. Bari mu matso da mitan nan. Sorry. Ka kula da kyau wajen gwada wannan abun naka, ka kula da kyau, saboda me? Zai iya baka problem. Matuƙar kana gwada shi zai iya baka problem, saboda zai iya ainihin dawo maka da aiki baya. Bari in yi ƙoƙari in sa reza in ɗan bubbuɗe ƙafafun nan. Kaga gurin buɗe ƙafafun nan shi ma in dai cajin jiki, cajin point na jiki, ka ba hankali. Kana cikin gwada za ka ga wuta ta kama. Pat da za ka haɗa a positive and negative, ja da baƙa kenan. Wannan ja da baƙa da kake gani yanzu a nan gurin za ka iya ganin wuta ta kama, far ta kama. Saboda ainihin nan gurin da kake gani akwai problem sosai. Ka ba a hankali, saboda sau tari idan ka bar charging port a jiki za ka iya ganin spark ya tashi. Kada dai ku manta kuna AAK wani hannun injiniya na Arewa Computer. Dan Allah ku mana subscribe. Sannan Allah ku mana share ɗin wannan bidiyon. Duk wani mai buƙatar koyon computer engineering, wannan channel tamu gaskiya ce masa za ta ba shi gudunmawa sosai, ko shi ma zai iya ba ta gudunmawa. Idan kana da wani contact ko kana da wani shawara da za ka bayar ko kuma kana da wani abu, ka gani ko? Ka gani mai saurari, ka ga wani nuna maka, ka ga wani haske fast daga wuta ta fito? To be careful, ka kiyaye. It mean that ya nuna mun cewa charging point ɗin nan ma kenan akwai yana yin caji, akwai wuta na zuwa kan shi. Amma duk da haka dai na so in ainihin tabbatar da abin da nake so in tabbatar kafin na yi plugging ɗinsa. So bari na sake gwada shi again. Okay. Okay. 0%. 2. 0%. Okay, wonderful. Wonderful. So lokacin da muka ci plugging a caji can, kun ga ƙafar batir ɗaya tana bamu 3.0, sauran kuma 0 0. It mean that kaga wannan charging port da kuke ganin sa yana da wayoyi guda shida zuwa guda biyar. To kenan irin waya biyu na aiki, kamar in ce maka ana akwai blue, green, white and black and red. So wayannan blue and white and green da kake gani suna da matuƙar muhimmanci ba. So wannan charging point da kuke gani shi kansa ya samu matsala lokacin da ainihin suka yi sparking. Ka gani yanzu ka duba nan, me ka gani a nan gurin? 19 voltage. To kenan charging port nan namu shi ma yana da matsala. Baya supply ɗin wuta yadda ya kamata. Da a ce yana supply ɗin wuta yadda ya kamata, yana gwagwada hannun nan, zan samu hanya guda uku ta 119 voltage, saboda direct wuta ne. So abin da za mu yanzu, za mu nemi charging port. Muka nemi charging port, za mu samu wannan kwamfuta. Bayan mun saka ma wannan kwamfuta, sai mu ainihin ganin kuma meye zai kasance daga cikin chips nan namu. Su meye da su meye suka samu matsala, ko kuma a'a, idan muka sa charging port nan shikenan mun samu mun gama tracing ɗin problem ɗinmu. Wonderful, 0%. So kenan ka gani ko 19 voltage ɗaya kafa nan ɗaya take da 19 voltage. So kenan tunda kafa ɗaya tana da 19 voltage, sauran ƙafafun da ba su da wuta guda uku nake son samu 19 voltage, wannan charging port yana da matsala.
Wannan charging point shi kansa ya samu matsala. So yanzu kada bidiyo nan ya mana tsayi, sai dai mai bidiyo na biyu za mu ɗora akan idan mun samu wannan charging point, za mu zo mu yi ainihin plugging ɗinsa. Muka yi plugging ɗinsa, sai mu gani shikenan. Daga nan mun gama tracing ɗin problem ɗin mu. Na riga na yi plugging ɗin shi a nan gurin, bari zo sake measurement a nan gurin gani. Kaga a nan gurin ina da me ya kamata in samu 19 voltage. 19 voltage ya kamata in samu, excuse. Okay. Kaga a nan gurin na samu 18.0, nan 0% da haka ko wani ma bai kai ba. A'a. Nan ma 0% ne. 0%. Wonderful thing. Ha, wannan charging point namu yana da matsala. Bari na sake gwada shi mu gani. Nan ina da 18 voltage, ya kamata ya ban 19 voltage. Amma ba matsala ba, tunda na samu 19 voltage shikenan. Nan kuma na samu 0.18. Kaga it mean that nan baya aiki kenan. Ka gani? Ya kamata in samu 19 voltage a gurin nan. So abin da za mu yi a nan yanzu, a bidiyo mu na biyu zai ɗora akan ya za mu nemi charging port. Za mu nemi charging port saboda mu Najeriya gaskiya sau tari muna da ƴan ƙaramin kamfani, mu ba wai wuri da za mu je mu switch a abu direct muke da shi, wani zubin sai dai mu replacement a old system. So abin da za a yi yanzu, zan je in nemi charging port. Idan na nemi charging port, za mu zo mu charging point, za mu zo mu nemi ainihin wannan kwamfuta mu ɗora a nan. Bidiyo mu na biyu mu plugging ɗinta. Idan muka yi plugging, sai mu gani idan ya bamu white light, to za mu iya ainihin kunna kwamfutar mu. Daga nan shi kenan mun samu mun yi tracing ɗin problem, mun gama da aikin mu. Sai kuma idan Allah ya sa mun shiga ainihin bidiyo na biyu, mun nemi wani kwamfuta mai wani kalar problem. So daga yau kenan idan mun yi wannan mun sa yayi, mun nuna wa mutane idan har kwamfuta ta faɗa ruwa ga abin da ya kamata kai mata. Kuma ga ko da kiranka aka ce ma a matsayin ka na injiniya kwamfuta na ya shiga ruwa, za ka fara wani a cire batir kuma kada a yi plugging ɗin charge. Lallai a tabbatar da an kawo ta ainihin a ainihin ofishinka ka zo ka yi aiki. Yanzu dai ƙoƙarin da nake, ina ƙoƙarin nemo charging port ne a cikin ainihin kayan aikina. Idan ina da charging port a kusa, to inda bani da shi yanzu, abin da ya rage min tunda ina da charging port iri-iri, na ɗauko su ba iri ɗaya ba ne ba. Kaga wannan charging port ɗin ba iri ɗaya ba ne ba, wannan charging port ɗin ma ba irin shi ba ne ba. Wonderful things. So abin da za mu yi a nan gun, za mu ja bidiyo, sai dai a yi haƙuri zuwa bidiyo na biyu. Saboda gaskiya bidiyo zai kai na biyu saboda ita wannan, kaga yanzu wannan kwamfuta da na zo kun gani? Kaga irin kwamfuta na ɗauko na saka, kun ga wata jar wuta, ka gani? Kun ga wata jar wuta a nan gurin nan, ga ta nan wata ƴar jar wuta ƴar ƙarama ga ta nan ja. So ita wannan jar wutar da kuke gani, kun gani? Kun ga the same kwamfuta shi iri ɗaya ne, kun gani? Bari ainihin auna muku gani. Kun gani kwamfutar nan shigin irinsu ɗaya, charging port nasu iri ɗaya ne, kun gani gashi? Saiti iri ɗaya ne. To ita ma nan inda tana aiki da mun jona ta, za ta bamu red light, za ta bamu red light ko tunda ba in kuma ba batir a ciki ta bamu white light, ma'ana farar wuta. To waɗannan charging port da nake da su duk ba irin wannan na HP 250 ba ne ba. Abin da za mu yanzu, za a bi mu bidiyo insha Allahu, sai kun ji mu a bidiyo na biyu za mu nemi muku charging point. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na biyu insha Allah.